Ne duk wani mai girma yana bayan Muhammadu Rasulullah. Tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Isa, baka taɓa jin ɗa da uwa ta haifa ba, ko ɗan da bai biyo ta cikin mahaifa ba, ko ɗan da ƙidiro, ko ɗan da aka ƙaga, ko ɗan da aka ji, ko wanda ba a ji ba, ko wanda ya kasance, ko wanda bai kasance ba, ko wanda izo duniya, ko wanda za mu samu a can kiyama, ɗan da izo ƙwaryar duniya, ko kuma tushen da za mu samu a cikin aljanna, har wanda yake gumaka ko gumagumai na wuta, har irin tsaraba ta adon gidan aljanna, har mala'ikun da ba a san sunansu ba, in dai ba Allah ba ne irin ka ɗan Abdu babu. Kuma har abada tabarkan a kanka an ƙare. Allah ya rubuta yi wa khatiman nabiyyin ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatiman nabiyyin. Daga kanka girma ya ƙare, duk wani daraja an yanke don ku ta tare a gabanka. Uban masu riba, cikamakin annabawa, karbar annabawa, sarki a fadar manzanni, cikakken shugaba a da'irar Ubangiji, mai faɗa a ji a gaban kudura, mabuɗin rahamar duniya, mabuɗin aljanna a kiyama, wanda ake nema a duniya ake tara da ƙaunarsa, wanda muke gunguta gunguta adan ranar kiyama da shi, sannan kuma ango mai mabuɗin aljanna Muhammadun Rasulullah. Shi ne khairu ma yujma'u, mafi alkhairin abin da ake taruwa shine Muhammadun Rasulullah. Da daɗi, da daɗi kaga matasa manya da samari da iyaye mata da 'yan mata, kowa ya haɗu ba don kowa ba sai don sayyiduna wa habibuna Muhammad. Gaske ne, kowa da gwaninsa. Gaske ne, kowa da gwaninsa. Mu namu gwanin Muhammadun Rasulullah. Kowa da maulansa, to mu namu maulan Muhammadun Rasulullah. Kowa da sayyiduhu wa sayyiduna Muhammadun Rasulullah. Namu ɗaya ne tilo angon la ilaha illallah. Ban da shi ba ka aura mata kowa. Yau magana nake so na yi akan gari da kuma hira akan gwaninmu. In mun gama sai ka tuno wani gwani ne irinsa. Gwani na gwanaye da Allah matakai ne wanda babu in ba a kan Rasulullahi ba. Matakai ne wanda babu in ba a kan annabi ba. A ce za a yi don wannan in ba annabi ba a yi. A ce a yi don wannan Allah ya yi in ba annabi ba ba a yi. A ce abu ne gaibu masaninsa babu in ba wannan annabi ba. Madogara ce gaba ɗaya ta kare wajen Allah in ba irin ta wannan annabi ba. Mu ɗauko makaranta ɗaya a cikin wannan ukun mu aji, mu hira mu akan namu gwanin. Namu gwanin ya kai gwanin waɗansu kuma wallahi bai kai ba. Mai gidanmu ya kai waninsa wallahi bai kai ba. Namu ya sani waninsa baya taɓa sani kuma ba zai taɓa sani ba. Namu ne akwai, kamar ya akwai a ilimi shi ne akwai. Ko Qur'ani za ka yi hirarsa ne da hirar Ubangijinsa za ka karanta. Namu ne akwai, ko ilimi ne hadisansa dai hirarsa za ka karanta. Namu ne akwai, ko sunna za ka yi aikinsa ne shi za ka yi. Namu ne akwai, ko khabarun min al-athar kake nema labarinsa dai za ka ji min as-sahaba aw tabi'ina. Namu ne akwai, shi ne mai tarago, ina nufin tarago tarago na lada. Namu za ka faɗa Allah ya baka lada. Namu za ka yi masalati Allah ya ba gafara. Namu za ka nemi gafara saboda shi a amsa maka. Namu ne za ka yi laifi saboda shi a yafe maka. Namu ne ba za ka cika ba dan shi a cika maka. Namu ne za ka zo ba ga shi kuma dan shi a baka. Namu ne ba ka sani ba dan shi a sanar da kai. Namu ne kana shafa dan shi a fito da kai. Namu ne kana wala ka zama da kwai saboda shi Muhammadu Rasulullah. Namu ne na cikin Da baya iya mantawa da shi, in ya faɗa shi sai Allah ya amsa masa. Namu ne in a can tsoro ruwa tsoro ruwa tsoro ruwa ruwan samaniya kake, in ka faɗe shi Allah sai ya maka abin da kake nema. Namu ne da ba a raba Allah da shi a cikin ibada, a cikin imani, a cikin musulunci, a cikin da'a, a cikin yarda, a cikin ɗaukaka, a cikin biyayya, a cikin nema, a cikin samu tun a duniya, kabari ma da shi, tashin kiyama da shi, balle aljanna dama sai da shi ake shiga. Ya masu ya Rasulullah, ya masu ya Rasulullah, da Allah ku ƙirga wannan sahabban guda 10 ko ku riƙi biyar, ka ji yaya gwanin mai yake a wajen magana da su. Sabit bin Waqas, Sabit bin Waqas, sahabban Muhammadu Rasulullah. Mu'adh bin Jabal, sahabban Muhammadu Rasulullah. Mu'adh bin Jabal, sahabban Muhammadu Rasulullah. Nu'man bin Bashar, sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Khalid bin Walid, sannan Abu Huraira, sannan Aisaru, sannan kuma da Rijal bin Unfuwata. Riƙe mun wa'annan tukun kafin mu gama sai mu ɗauko shawara. Wato daɗi nake ji idan abin da iga gari mazaje, ni a gurin annabi na mai sauƙi ne. Da Allah idan mutum ya gaji wanda ya sana na ita tafiya, amma duk abin da zai da hankali mai faɗin annabi da zafi ne da shi ga mai faɗi ga mai ji. Ya fuzu bihil muski wa musammiu, shi da faɗin annabi mai faɗa ike rabauta, haka nan mai ji yake samun dacewa. Babu abin da ake faɗa mai daɗi irin Rasulullah. Idan kuma ka yarda kana jin daɗin faɗar wani ba annabi ba, ana faɗin annabi ba ka ji daɗi, to munafikin Allah ne, munafikin Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to waye sai ga Sabitu, sai ga Sabitu bin Waqas ya taho da Rasulullah. Yana zuwa sai ya ga manzon Allah, ita ya Rasulullah, ya ce gurin ka zani ce gani yaya yake zuwa ne kawai kai mai gana mai daɗi. Yace to ina tabbatar maka za ka rayu mai godiyar Allah, za kuma a kashe ka shahidi, sannan za ka shiga aljanna bila hisabin wala uqabi. Ni za a kashe shahidi, ai bai iya yaƙi ba. Annabi ya ce shahidun ku za a kashe ka. Ya ta mamaki cikin mutane, sai faɗa yake ni annabi ya ce za a kashe ni shahidi, ta yaya zan zama shahidi? Ba mayaƙi ba ne, amma annabi ya gaya masa. To mu fa mu in ya ce eh sai ya tabbata, ba abin da zai shiga tabbata. Yana yi hadisi yana farin ciki ko ina ko ina ko ina yana murna da haka. Har wafatin Muhammadu Rasulullah, sai bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai yaƙi ne da izo, sai da aka fito fagen yaƙi aka rasa yadda za a yi, dan saboda ga tawagar Musailamatul Kazzabi ta fara cimma tawagar musulmai, har ma an batar da matar Khalid bin Walid ba a san inda take ba. Sannan ga wannan a bin Aniqin an fasa kafadarsa, mashi ya fita ta baya, an rasa yadda za a yi. Har su Sa'ad bin Abi Waqqas suna kewayawa ko ku fasa yaƙin ne. Khalid ya ce a ku zo ni musu wata dabara. Sai ga wannan shi Sabit bin Qais ya zo wajen ya zo na sabon manzon Allah, yana da yasa ba za ku ba da tuta a riƙe ba, in kuka bar tutar da riƙe ku haƙa rami, ku haƙa rami, sai ya kama ni iya ƙirji, sai ku saka ni ku binne ni a ciki. Ai ta yaƙi ni na san zan mutu a ciki, amma kar ta da tutar Muhammadu Rasulullah. Sai da aka binne shi ana cikin zuba sai ya tuno, sai duba abokin sai ce annabi ya ce mun zan mutu shahidi. Sai ce wannan shi ne maganar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kanka. Ya kake jin irin wannan? Ɗaya ya aka da Zaidu bin al-Arqam da Muhammadu Rasulullah. Zaidu bin al-Arqam ya yi rashin lafiya da kyau, ya ce a kira wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so zan zo annabi ya zo ibada nasiha in ji magana a bakin dan ba zan tashi ba. Sai Allah ya so ya riƙe kafar sai ke ce masa yaya, ya ce na ce a kirawo ka ne in ma kallon ka sai ka kai ba za ka mutu ba, ba mutuwa za ka ice ba mutuwa za ba, ya zai ce tashi za ka yi tsaf. Ice in ka tashi za ka rayu, in ka rayu bayan wafati na za ka makance, in ka makance za ka yi haƙuri. Ce ƙwarai ni kawai ka so ni. Ice za ka makance, in kai haƙuri kuma za a dawo ma da idanka, in an dawo ma da idanka za ka yi mutuwa ta cikakkiya, sannan kuma a kiyama ni zan riƙe ka hannu da hannu in shiga da kai aljanna. Zaid bin al-Arqam gwanin ba ne yake bayani, na ka karantawa yake ifada kuma ya zama ƙarya. Namu faɗa yake Allah ya tabbatar. Zaid bin al-Arqam, Zaid bin al-Arqam sunansa. Shi ke nan ko yana da sai ya warke, sai wani ya warke ba ciwo, yana tare da manzon Allah lafiya har manzon Allah yi wafati. Bayan wafatin sayyidina Muhammad Rasulullah alaihi afdal salatu wassalam, al-akram al-amjad al-ashraf mubajjad al-a'zam azizan kuma summa ma'azuzan daha qahir mutahhar al-ahar Muhammad Rasulullah. Bayan ya wafati zai bin al-Arqam ko rana ne sai ya makance. Ana tabbata da ke ta babu daɗi idan me ai manzon Allah ya faɗa magana ta tabbata ya fi min idan daɗi. A makance yake, ba haka aka yi da Abdullahi bin Yazid ba. Noma yake a gona, yana noma, yarsa ta kawo masa abinci a kwano a akushi, tana zuwa sai take ce masa kai annabin nan fa ya rasu. Ita ba ta san muhimmancin Rasulullahi. Ya fashe da kuka ta yadda akushin ya ji da ce ai annabi Muhammad ya rasu. Da ya kuka ya kuka ga bisa ba ya ce Allah in dai annabin nan gaske ne ka kiyaye min ido na a yanzu, kar ka sake ganin komai tun da ba manzon Allah uban mai zan gani a duniya. Abdullahi bin Yazid a take Allah ya tsaya mai idan nasa. Ba a kira da kai a fasa bihi fasarin in tantake bika himmatu wala tantake min dunihi illaka azamatu fa kullu biya'in dunahu fa huwa tuhma badawa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatu. Wanda za a ce ana yayi domin sa yayi shi ne fa ubangidanmu, kowa da gwaninsa, mu namu Muhammadu Rasulullah. To haka shi ma Zaid bin al-Arqam ya makance, sai da aka daɗe sai da sai ya dawo. Me ka ta faɗin annabi ne ya dawo min da ido na, faɗin annabi ne ya dawo min da ido na. Masoya Rasulullah, haka kuma yi wa fati yana da ranar alkiyama, ranar da manzon Allah zai riko da hannunsa ya shige da shi. Gwanin mu kenan. Me ba kana karanta tarihin annabi kana jin gwanintar Rasulullahi sai ka nishadi kake. Ba za mu ba mu wani arashi. Wata rana sai ta Muhammadu Rasulullah ya taho sai ga wani mutum da Abu Hurairata da Asiyaru suna hira. Sai manzon Allah ya dube su uku, sai ya ce musu a cikin ku wanda ya mutu na ƙarshe a cikin ku zai zama ɗan wuta ne. Abu Hurairah ce da Abu Rasulullah ce eh, a ku uku wanda ya mutu na ƙarshe to ɗan wuta ne. Na manta sunan ɗaya, ce muku wani na manta sunansa, amma da Abu Hurairah da Asiyaru sunan sahabu manzon Allah ne. Abu Hurairah ne ke ce ta akwai tashin hankali. Ana na sai wasu ta ce ya labarin asira ce ina nan wannan mutum bai da to ba da labarin labarin. Rannan kawai an dawo daga yaƙi, wancan mutumin ya yi ciwo sosai sai ya rasu. Sai zama saurawa saura sayyidina Abu Hurairah da Asiya. Hankalin Abu Hurairah ya tashi, mutane suka gano hankalinsa a tashi yake. Idan aka gashi ana ta sai a riga barkwanci. A wane ina gaja ba ka samu labarin mutuwar a sai ba zai mutu. Eh, sai kuka a ci a daga nan ya to shi ke. Aka rinka zolayar Abu Hurairah har su ma yan gari. Ina tsoron kar ya riga shi mutuwa. In wanda zai mutu a ƙarshe dan wuta ne. Mazan Allah yi wa fati. Abu Hurairah na nan, yana nan.
Suna tare da Sayyidina Abubakar Siddiq, ba abin da Abu Hurairah yake nema kada a ce wancan ya rasu. Basiru bi sirril gaibi qabla qiyamihi, masani da sanin gaibi kafin gaibi ta kasance. Abu Hurairah ya kwanta rashin lafiya, take yaya mutumin da aka ce yana sai Abu Hurairah ya mutu ya warke, yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka har Abu Hurairah ya zama gwamna, har duniya ta fashi da musulunci, yana nan burinsa kar a ce wancan ya mutu. Sai na Abu Hurairah ya wafati, ya riga wancan mutuwa. Yana mutuwa ya zama to ba za mu ga mutuwar ɗan wuta. Yana mutuwa ne to ɗan wuta za mu saurari mutuwa. Ya bar musulunci. Bayan ya bar musulunci, Allah ya jarrabe shi da jin sanyi, don a ƙarshen mutuwarsa ba sai a ringa hura wuta murhu kamar guda shida sa shi a tsakiya, amma sanyin baya a barinsa. Ya daina bar, ya bar lamarin Allah, ya bar manzon Allah gaba ɗaya, har ido ba sai a sa ƙato tukunya da ruwa ana dafa ina sama a kai dan ya daina jin sanyi. Allah bai daina tura masa sanyin ba. Ran nan yana kai ne ta fashi ya fada ciki, aka bambata abin banza ya mutu. Manzon Allah ya kaji wannan akan labarin gwargwado. Sabiqu ghayat at-takrimi inda madadi Muhammad Rasulullah. Iya ƙwariyar abin da ka sani, wanda baka sani ba kara wa annabi da girma ne. Kai da kanka ce Allah ne, kar ka san cewa annabi gata kaji, amma ka ce ba gatan Allah ne ina bayan ka. In ba dan shi wa zai ba Allah? Ko ne kai ba yi sallah, wa zai da akwai Allah? Wa ya zai tauhidi? Wa zai yi azumi wata ɗaya? Wa ya zai ba da zakarsa? Duk ba za a yi ba saboda ba a yadda akwai Allah ba. Wa isa aka yadda akwai Allah? Kai ne. Uban faɗi wata Zahara'u da Zainabu, mai ciki mai waje mai duniya mai lahira, Abdullahi uban Abdullahi ya aiki ka ayyantu, ka tsarkaku, ka tsarka su a duniya, ka tsarka su a lahira, ka shugabanta a nan a can ma ka ne su. Kowa yana bayan ka Muhammadu Rasulullah, irin ka fa babu. Bin ayan ya kalla Abu Hurairata ya ce to ni da kai mu ne ababanci, don wannan hafizin Qur'ani ne. Abu ya ce ki ce ba ka ta ai ni nan da ka gani tun ƙauna ta gaban Annabi, wallahi ba da ji ni fa ba ni ba ne. Wannan ma ta faru, an yi raha da yawa. Shi ma bin ahayar shi ya fara mutuwa. Abu Hurairah ya kasa zai ƙara tsaye saboda ya san rijalu bin wata kan karantar Qur'ani. Sai ran da Allah isa ya samu nutsuwa, ana kuka na wafatin Rasulullah, lokacin abin bai fice wata 3 ba, sai ga Abu Hurairah ya fada ya ina ta nishadi na bai da ta i rijalu bin wata yayi ridda ya koma sakataren Musailamatul Kazzab. Ce wannan da na na san ni ne dan aljanna, shi ke shege shi ne dan wuta. Sai ya riga ta oh rijal bin uku wata fa ya ji ce sau sau a wata baya baya so a ce ba. Haka kuwa har lokacin yaƙi da ito sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin ciki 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 da shi rijal bin uku saboda mutum da yi wa manzon Allah. Yayan Sayyidina Umar bin Khattab, Zaid dan Khattab, shine ya ci alwashi ya ce wallahi wallahi duk yadda za a yi yana roƙon Allah ya mata jinkiri ya sa wancan shine zai kashe shi, shi kuma sannan ya shahada. Mayaƙi ne na gaske, kamar su ne da sai na Umar, sai dai da sai na Umar ba a tsaye. Shi yana da haƙuri, sai na Umar yana da zafi, yana da ɗan duhu, amma a Larabawa. Sai na Umar, a Salman Farisi, sai na Khalid bin Walid, sai na Aqaw bin Abu Tulaihat bin Khuwailid da irin waɗansu su kuma su jajaye ne, kin kima kin kima kar ka ne, ƙarfafa ƙarfafa ne, suna kama da juna. Sai dai shi Zaidu ba shi da sauko, sai na Umaru yana da sauko, Ƙa'aƙa'u yana da sauko, Khalidu ba shi da sauko, Tulaihatu yana da sauko, Sa'ad bin Abi Waqqas ba shi da sauko, Amr bin al-As yana da sauko.
Sai na Abubakar ba shi da sanko, sai na Aliyu yana da sanko, sai na Usman yana da ƙaramin sanko, amma ba sosai sosai ba. Dan ga su nan ashabu Mustafa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, fararen ɗaliban gaban Muhammadu Rasulullah da ku aka dafa tukunyar nake ci. Dukkan ku yan gata, yan uwan Muhammadu Rasulullah, yan uwan Muhammadu Rasulullah, dangin daraja, dangin tsatso, ɗaliban babban malami a gaban Allah. Duk duniya ba malami kamar Rasulullah. Inda malami kamar sa kai waye kai malamin ka? Tun malamin da ka sani waye malamin sa? Mu gadaran mu ubangidan namu malamin sa Allah ne. Kai ka isa ka ce malamin naka Allah ne? Ka isa ka faɗa na ka ba da tawaya da alƙawar da nisan ƙare ba, na ka da bulala da tarihi da karatu ba, na ka da ba da bintukuri da ne ba sheken mutane da shi. Shi fa namu fa ba tawada ba alƙalami, kafin mai tawada da alƙalami sani ba malami, kafin mai na malami kyakkyawan sako, ba wanda ya koya maka, duk wanda aka halitta yana ƙarƙashin tarbiyyarka. Baraya ka tashi tun kana ciki wata biyu baban ka koma ga Allah, kana shekara 6 mahaifiyarka ta koma, tsantsar maraya ka tashi kafin kowa biyayya mai addaba ni rabbi fa ahsana adabi Muhammadu Rasulullah. Discipline ɗin Ubangiji yana da good discipline, ba wani ɗa mai tarbiyya duniya da lahiya za ka compare da Muhammadu Rasulullah. Sam ba zai yi ba, ya danna kowa wajen mai wajen komai. Yaƙi koyo na musibar da kazzani, kowa da wanda yake ana kiran Zaidu bin Khattab da Allah ka tare mana wane ne yake ka tare mana da ka tare mana himaru Yamama, sunan wani mayaki ne yake tana ba ta shi nake ba, ina neman wanda muka zauna gaban annabi yawa annabi mutunci, zan tambaye shi kaifin takobi, idan zai amsa da kaifin takobi, da kaifin takobi zan tambaye shi. Jarumi uku wata hafizi ne, jarumi ne, sadauki ne, murtaddi yayin da suka ku arba da zai yana kallon sai ce Zaidu bin Khattab ya ce labbaika, yaya yake tambaye ka zan takobi ko suka buɗa sai da ita ne masa hannu nan kafin da tana tsalle a ƙasa a ƙasa da jalibi uku wata kafaɗar sanan tana tsalle a ƙasa. Zaid bin Khattab ya ce ina tsoron kan ya kalmar shahada saboda ba na so fushin abin da iwa manzon Allah nan kwanai ciki da shi. Asdaqul qa'il wa anjahu sa'i. Annabi ya ce zai mutu kafiri, ya ko mutu kafiri din ba wanda ya isa ya gyara. Babu wanda ya isa ya gyara, babu wanda ya isa ya gyara. Ni da nabi labari Khalid bin Walid ya zo da manzon Allah, ina ba ku labari ne irin gwanin ubangidan. Ya ce masa ya Khalid, ni ne nake kiranka. Khalid ya ce ya Rasulullah yaya? Yace aikan ka zai. Ce ya Rasulullah ina za ka aike ni? Yake ta ina so ka tafi cikin wannan iyalala, za ka gamu da kaidau, in ka gamu da kaidau ina so ka kashe shi, saboda shirin da suke yi suna shirin su cimma addinin nan ne su ba da kowa. Ce ya Rasulullahi ka san sarki ne? Ce ni ba san sarki ne. Ka san da cikin mulki ne? Ni na san da cikin mulki ne. A garin ya za ka gaishe? Ce ni ne nace za ka gaishe. Haba, a ina jin wannan daɗin bugun ƙirjin annabin da yake. Bugun ƙirji, ko san bugun ƙirji? Bara in ba ku bugun ƙirji, labarin bugun ƙirji. Lokacin da Alhatu bin Barra, sahaban annabi ne yi wa fati, annabi ya tsaya a gindin kabarin nasa ya ce Allahumma hibu tabhaku huwa yadhak. Ya Ubangiji ga Alhatu dan Barra nan, ka gaba da shi kana dariya kuma kai ta iya maka dariya dan yana so na ya da soyayyarsa. Bugun ƙirji na ƙasa. Abdullahi bin Tatai lokacin da aka sa shi a cikin kabari, mai manzon Allah ita yake cewa ita ya ilahi fa huwa habibi wa Ni ma ya yalwata bugun ƙirji. Bayan ya fito daga kabarin baba Sayyidina Ali, sai na Rasulullah da aka haka kabarin, shi ya shiga kabarin ya kwanta. Da ikwanta ce ba ice da ice kabarin uwar ɗaki na ne. Da ifito sai ka ya Ubangiji ta tarbiyyace shi tare na tare ne, rarrashe ta ka kyautata mata. Bugun ƙirji. Yana Rasula ya dawo daga Badar ya zarce cikin Baki'a, yana zauna ga ta kuli ana ya Rukayya. Ya da tana kabari da yar Rukayya Rukayya ko ake ta ga yawa mala'iku, ni ne nan ubanki Muhammadu Rasulullah. Mala'iku hatta bal ta ga kuli lahuma ana abuki ya Rukayya, ga ya musu, ga ya musu ya Rukayya, ga ya musu, ni ne nan, ni ne nan babanki. Kai ba wannan gadara nake nema ba, mu tsokano ta kan ubanta annabi ya ce mu ne ga shirkan da zai taba mu ce mun kibi, annabi ya ce sun kifi din ga wanda zai magana, mu ce ba za mu zo ba, ya ce ba za su zo din ba ga kuma wanda zai magana, ya ce a kure a ce ina zan su a kai ka tuno na ma tuno labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kiyama da ita langadara nake jin daɗi a hadisi. Allah ya taso a sayyidina Adam ita ka zo a cikin ƴaƴanka mutum 1000 ka gani da kan mutum ne zai shiga aljanna. Mutum 1000 ɗan annabi Adam irin mu ɗaiɗai ku da muke shiga aljanna ko ba ku? Ba ku a ciki? Mu ne mana. Ba mu ne al'ummar annabi ba, ba mu ne masoya Rasulullahi ba, ba mu muke jiya manzon Allah ba. To in ba mu shiga aljanna ba waye zai shiga? Waye zai shiga? Gidan masoya ne, gidan masoya ne, gidan masoya ne, gidan soyayya ne. Mu ne muke shiga. Sai annabi Adam ya tsaya a mutum 1000 ƴaƴansa zai ga mutum ɗaya ne ɗan aljanna. Za a ci kuma wani al'ummar annabi a tafi da shi wuta, aka da shi da sai wata mala'ika ce ya Ahmad, maza Allah sai ya turo ya ce al'ummar ka gata can. Sai maza Allah ce a tsaya, sai mala'iku da suka ci kuma su tsaya can. Manzon Allah sallama idan garo ina jin daɗi kawai annabi zai gangaro shi ku sake shi zuwa aljanna, ce labbaika ya rasulullah, amma mu a bisa umarnin Ubangiji sai abin da Allah ya faɗa. Da hannun hagu yake riƙe geman yasa, sai ka da al'arshi da gefen wutsiyar idan tawa kawai sai ko takarda fara daga al'arshi ta so ta zo ta fada ma'aunin wannan mai sabon Allah ɗin nan al'ummar annabi ɗan wuta. Sai a juya ce masa kai shi aljanna. Sai ya zo ya ce yaya za a kai wuta kai mu aljanna? Sai mana kuce wannan daraja kyakkyawan da ne isa wa man huwa? Sai annabi ya kalle shi. Ina annabi ya murmushi aka ce daga fuskar mala'iku har tasa sai ta haske. Ce waye kai? Ke ni ne annabi ka Muhammadu Rasulullah. Sai ya ce sallallahu alaihi wasallam. Ce ai ni na cancanci wuta ake ni kuma na cancanci saka a aljanna. Ici yake ta ni fa na cancanci wuta, annabi da kuma ni na cancanci saka a aljanna. Haba jama'a, yaushe za mu farka? Ni na cancanci wuta, ni kuma na cancanci saka a aljanna. Ta yi shafa'ati yawmil qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. In ceto a kiyama haka ike, kuma ceton manzon Allah ba kai ba wani ba dan tsumburi ƴaƴan mutanen nan nan makoki ko kuma na gabaki ɗaya cikin laddi ba shi yake ta ba. Ai ku ba ku fi tsakura ba, wallahi ba ku fi tsakura ba. Duk duniya kun fi tsakuri, kun kai tsakuri ne ma. Ku haƙuri kada ya tsokane ku, amma yaushe kai tsakuri a kan annabi? Shi ba tufuza ita zuba aljanna. Shi ta sai na riƙe cewa babu ayat da faranta masa rai irin wala sawfa yu'tika rabbuka fatara. Zan baka ka ceta ka ceta, wai ba sai ka gane ba, a'a ba ruwan Allah da kai sai ka ce ka gaji. Kai annabi Allah ya saka ma da khairan. Ina da ni annabi Allah ya saka ma da khairan. Allah ya ƙara da kwana ɗan Abdullahi. Allah ya yi maka yadda kake so. Cikakken jami na kudura Allah ya ƙara ma giza da baza da isa da rahama da kamala. Sai ka ce ya isha ai idan shi fi al Mujazar muharram. In dai annabi ya zai ceto, to mu ma in iska sai mun shiga. Sai mun shiga mana. Wuyar a ce ba shi ba ne, in ba shi ba ne duk ibada ta ba za ta shiga ba. Amma in shi ne wallahi sai mun kai. Kai ne kanka taɓa inkari isa rasulullah. Duk abin da aka ce ba kan annabi ka ce fice nan. Fice nan kawai. Na dawo. Khalid bin Walid ya ce mai sarauta ne, mai mulki ne, yaya zan gan shi ne kaje za ka same shi yana farautar saniya. Saniya ce ƙwarai, kawai sai ya ɗaukar doki. Ya Khalid, saniya aka ce maka, ce annabi ne ibada ba da ya sai canja. Akidar alim ne ƙauna sanya dalara akidar ake kiransa. Sai na Khalid bin Walid ya iso garin da kayan yaƙi, yana baza idaniya ta gabar da yamma, kudu da arewa. Shi kuma sarki yana tsaye yana zaune a cikin to vulkano, ya sunsa da Hausa vulkano, yana vulkanon gidansa. Oho, kun ne fahimtar da ba ku garin ku turawa ne. Yana cikin vulkano a zaune a nan baranda da shi da matarsa, ana shan ti ana menene. Kawai daga kan benen nasa sai ga wata kyakkyawar saniya ta gita mai kyau. Sai matar ta ka taɓa ganin kyakkyawar saniya irin wata? Yake ba taɓa gani ba. Ita ku sai na harbo ta, sai na sa harbe ta, ban kuri da makana ka sa bayi mai ce ina zuciyata ta tafi, sai na ni zan farauto ta. Annabi ya faɗa ga ɗan da zai shafi, annabi ya ɗore ga ɗan da zai soke, annabi ya ce eh ga ɗan da zai cizo, annabi ya ɗaga ga ɗan da ya isa i zauna. Kana da kanka ne? To Allah, annabi yana da Allah. Ka isa da kanka ne? To annabi ya isa da bayi. Haka yake, kuka kalle ni, annabi ya isa da bayi, kafin ya isa. Dan me ma ka kare kawai don mi koyi da shi? Dan me za ta raba kiyama kawai kawai dan me kallon sarki? Allah ka burge mu. An tara mutum, an tara aljan, an tara mala'ika, an tara sandarare, an tara dabbobi, duk an tashe mu kawai mu kallon sarki. Kwarai, inda wanda ya isa a kalle shi ranar ya fito. Firfirge da Allah ya yi, ya tara mu kuma ita mutuncin mu muka gode. Da ya tara ne ta duk mu tashi hutudur, ba mace ba namiji ba sarki ba malam ba shehu ba wani ba kowa zubudur bai ta kun layi mi layi ba ku fashe da kuka, ranar kuka ce yau kiyama ba mazauni a ɗaya ba haka ba ne. Kaga mace da ƙaramin ciki ta barar munafuka wata ga ukun za ta amre hamla wata rana ta ga manyan manyan malaman sharifan da ziga sai ma ya ake an rasa masauki wa ma kun bi sakara.
Mun gode baba.
Azaban Allah.
Allah saka.
Bala'i ne ya bala'i. Kaga annabi Adam, irin annabi Ibrahim, irin annabi Musa suna ya zami ne ana annabi da kai kullum ta kai na nake wallahi wata al'umma. To kai an ce ulul azami suna ta kai ta kai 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 waye kai? Ulul azami ba wanda suke a Qur'ani, wanda suke da Zabura da Taura da Injila, wanda Allah ya aiko su ya faɗe su ya bayanin su. Duk sahabban manzon Allah ka ba wanda ya kai darajar annabi, ba ma manzo ba ne ulul azami. Aka yi ta hadisi ko duk sahabban manzon Allah ka mu kuma duk ba da mafi duk shekaru ba wanda kai darajar sahabi. Akwai ne? Kuma farka to ranar bajera ba kai kaf wa'annan masu ido da fannin masu ido da shurin su ne suka rasa yadda za su. Mun yi layi za mu kallon sarki fadar ubangiji kawai kake kallo kai in ba ka ba a babbace ta a kulle ta a gabatan ka. Kujera ɗaya ce can a nan mana ba ko mala'ika wallahi baya zuwa kusa gurin kujera.
An jigata ana jiran zuwan sarki, kuma shi ya fara tashi yana can fada. Sai ba bala'i wuya ta wuya, an daɗe an yi shekara tabbai ana warin hammata, ana warin jiki, ana bala'i, ana cikin azaba, an rasa yadda za a yi. Shi ne malakuta ku je wajen manzon Allah. Yana ina? Sai yana can a cikin inuwa. Au a yau akwai inuwa, ba mai inuwa ba shi. Kowa ya wahala. Dan abu sannu da hutawa. Kowa yana kuka, sannu baba mai kyawun murmushi. Kowa yana talauci, sannu uban ma'azurta ba wadataccen annabi. Kowa talaka sannan alhajin Allah a baka inda kake. Kai ka sani a ranar in an ce ka isa ka san ƙarya kake. Wallahi in an ce ka isa ka san ƙarya kake. Ka san ƙarya kake ba ka isa. Zai taso tambayi mala'iku masu gadi hayaniyar mai nake ji ne, a ce ai ulul azama ne ga sa'ana an yi tako tako ana neman ka ɗauki. Allah ya saka annabi da khairi. Ne kowa bai ke ce kowa ya shuru. An ga sai biyu biyar sai biyu kenan Muhammadu Rasulullah. Shi ne tattataccen mace shi ke na manzan Allah. Sai a yi in an yi kankan da bai ko yaya a ce ai bala'i ne bala'i, mu gwanda in wutan ne ma mu shiga. In wutan ne gwanda mu shiga mu huta, a gane mu shiga wutar mu huta. Za ki gaje ya ƙi kula kowa. Rana alal hako. To ba ta ake kawo bace, a ta ake ni ne maganinta. Ranar ni ne maganinta, ana hata wacce ni ne maganinta. In ya fito fa duk annabawa sun durkusa duk da mai gidan. Ai shi ne ta Allah ya ba mu iko in binciko daga taro in zuga Muhammadu Rasulullah. Ce tuni muka gaya musu kai da ke da suka ce a'a. Mun ce kai da ranar sun ce a'a. Mun ce ranar ta kace sun ce a'a. Mun ce bayan Allah ba wani sai kai sun ce a'a. Kai da mazoni sun ce a'a. Kai da mai iyawa sun ce a'a. Kai da mawadaci sun ce a'a. Kai da mabani sun ce a'a. Kai da maceci sun ce a'a. Kai da malafa sun ce a'a. Kai da madakata sun ce a'a. Kai da mafadi sun ce a'a. Kai da mai iya sun ce a'a. To ɗan da wani ƙato ko ƙatuwa ya miƙe ɗan Abdullahi. Ai ce a kauce ko Allah ya sabuwar halitta sai kai ai haka za mu faɗa ku kauce ko Allah ya sabuwar halitta. Kowa ya baje rana. Sujada fa da Allah ta miƙe me kake so? Ce ko ke ranar ka ce komai naka ne, tashi kai abin da kaga dama wa yau yau wala asuka yau. Rana ranar ka ce ba zan muna ta ba ya Rasulullah. Tashi kuma ta ɗaya in shi bainal anbiya'i wal mursalin fa innaka maghfur. Ta ɗaya da kaga dama dan Abdullahi kai kana ne gafartacce kowa to kace. Ya ga shi kai.
Muna tare.
In ba kai kallo ba. Wa kake da shi in ba annabi ba? Ta ba ka da ana magana in ba ta Rasulullahi ba? Kowa a ƙasa nawa aburaka, kowa zai nawa da tufafi, kowa shi kai nawa da mala'ika 70,000, kowa ba shi da komai nawa ga luwa'ul hamda an daga la ilaha illallah ga maqamul Muhammad. Allah sarki uban masu haƙuri Muhammadu Rasulullah. Maimakon ya je wajen Ubangiji ya sha sha'aninsa ya ƙare mu cikin gidanmu, ba shi ne maganin mu da aka ce muku annabi mun bi shi ne da muka ga manzon Allah bin kyautata ne, hasili ma ba kishi muka ringa masa ba, ba masa darajar sa muka yi ba, ba kiran wani sa muka yi ba, ba tuna muke ma kamar ba shi ne mai duniyar ba. In ka da annabi sai a salati 10 ga annabi, to ga ranar nan bayan da kana nufin akwai wata da wani sa zai ba rana. A ranar an ce kai kiran naka ma za ka kira ne, a ranar an ce akwai wani ne ma za ka yarda ne, a ranar an ce akwai karatun wani za ka yarda ne. Malam fuska ɗaya ce ta Muhammadu Rasulullah. Masu ya Rasulullah, na dawo. Khalid bin Walid.
Ina tare.
Ya tsaya ya kalli gidan, kawai ya tsaya. Sai ga saniya ta jinta, sai fashi da kuka. Ya ce sadaka rasulul karim, annabi mai girma ya yi gaskiya. Ya ce yana ciwo zan ga shiga shi nan ya mutu. Sai da ibita ya bar duk fadawan ya shiga daji, sai da daidai inda annabi gama daidai guri kaza, sai ga shiga shi wurin. Yake ta sai ga kamar wata taswira ce wacce annabi ya nuna mu gashi a gurin, gani gashi. Allah ya riƙe mishi ya kiyaye motsa ki, sai na hau kuka. Mafaɗi ya faɗa, Allah ya tabbatar, mai isa ya ce eh, Allah ya yarda haka yake. Maganin ƙarya haɗara, annabi ya ce eh, gashi nan. Nan ko ya ɗinka shi da kwari da baka, ya tunzire, ya tsara kwarinsa, ya saka zai gudu ta ya saka ce za a kama ni ba guduwa mai zan yi. Kai, tsohon masu ya ƙiƙi Muhammadu Rasulullah. Da Allah ku haƙuri da ni, daɗi nake ji ina faɗin gwaninmu Muhammadu Rasulullah. Sai na Ali karamallahu wajahu wata rana ya yi rashin lafiya a Bamma. Manzon Allah sallama ya duba shi. Sauran sahabbai akwai Bambamu bin Bambamu bin Bimama, ya je ya duba shi. Da ya je ya duba shi sai ce ina baka shawara ka koma cikin Madina, kada mutuwa ta same ka a nan. Sai na ne buɗe ya ce ba a nan zan mutu ba. Ya ce kai ina mutuwa ba yanzu ba. Bai hujjar ka? Yace manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mu sai na yi halifancinsa, sai na yi kaza, ba a kwance zan mutu ba, shahada zan yi, sai an kwaba wannan geman yattawa da jinin wannan mijinaciyar wuyan tawa sannan zan koma. Ai ba ai wannan ba kuma zan mutu. Ka san kadara Allah ce ni kwa na sani, ai tunda annabi ya ce eh sai ya faru. Haka ba sai na ne warke can can ya komo gida, aka yi komai hau ba fatan annabi har sai da kai kan ina kan karagar mulkinsa. Yake ga ‘yan uwa ku hattara, tafiya ta ta kusa dan alƙawarin manzon Allah ya cika. Yana kira sallar aka fasa majilaciya, ana fasa wace shi kenan. Sadaka rasulul karim, abin da ya fara faɗa sadaka rasulul karim. Sai ga jini yana tsattuwa ta cikin geman ya tasa, yana alhamdulillahi alladhi razaqani bi muhammadin alladhi idza qala qawluhu qawluhu. Ina godiya tabbata da Ubangiji da ya ba da annabi siriki da in ya ce eh eh. Kun ji fa gwanin, kun ji gwanin. In ci gaba ko? A haka ba kawai kai da kuma. In ci gaba ko? Na Abdullahi bin Unais. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirawo Abdullahi bin Unais. Yace ya Abdullahi bin Unais, ina so ka je Haidar. Gashi can suna taro, za a zo a halaka mana baki ɗaya. Ice idan ka je ka gangara wajen shugaban su, na mata sunansa, za ka same shi, ka kashe shi, ka zo mu da ka kashe shi. Yace ban san shi ba. Yace ka je za a gan shi, yana da zanzana a idanuyarsa. A ina zan same shi? Yace gindin bishiya kaza, kullum yake zama shi a nan zan sa a tsaye ma da shi. A nan za a tsaye ma da shi. Ya zan gane yana da zanzana, in ka gan shi kawai za ka ji a zuciya ta gaya ma shi ne shi. Haba gwani irin nasu ne, ya cancanta lemo, ya cancanci lafiya, ya cancanci abayatu, ya cancanci sakari, ya cancanta a ko a yabo ko da nasari ne a kanka, don ban ga yababbe ba in ba kai ba. Inda yababban me yayi tun da zubai gudawa yake faɗa. Babu kamar sa ka Ahmad lam yusha'a wala huwa yusha'u. Fa wallahi la tulqini Ahmad thaniya fa Ahmad fardun jawharun lan yuqassama. Ɗaya ne ta duk inda ka kai da bala'i, wallahi ba ka isa ka ce ga na biyan annabi ko ƙarya.